Hangen Dala ba shiga birni ba.
Gawuna baya iya ba wa mutane abinsa sai ta kyalkyale mutane dariya.
Wannan ɗan majalisa ba ma fatan Allah ya ƙara dawo mana shi.
Ka kyautata ka zama mai adalci shine tsarin madugun ɗariƙar Kwankwasiya.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. A yayin da Najeriya ke shirin gudanar da bikin ranar demokaradiyya a ranar 12 ga wannan wata, wasu daga cikin 'yan ƙasar na ci gaba da ajiye ayar tambaya kan inda aka kwana game da manyan matsalolin da suka addabi Najeriya. Kalubalen daida suka haɗar da matsalar tsaro da mashasharar tattalin arziki, har ma da batun rashin aikin yi ga matasa da hauhawar kayayyakin masarufi, baya ga tashin farashin dala da batun talauci da wasu 'yan ƙasar ke fama da shi. Waɗannan batutuwa dai wasu na cewa har yanzu shiru kake ji wai malam ya ci shirwa dangane da ƙoƙarin gwamnatin tarayya wajen kawo sauyin a zo a gani da talakan ƙasar ke fata. Ko da dai a nata ɓangaren gwamnatin na cewa tana iya ƙoƙarinta, illa dai kawai gyaran ƙasar nan tamkar gyaran karaya ne, wajibi ne sai an ji jiki gabanin samun lafiya. Kakar zaɓen 2027 dai wasu na cewa kaka ce da za ta kasance ta kai da halinka, wato dai idan ka kyautata wa al'umma ko akasin haka za ka gani a cikin akwatin zaɓe. Gabanin wannan lokaci dai tuni aka jiyo jam'iyyar PDP na cewa lokaci kawai take jira domin taka ledar siyasa tsakanin ta da jam'iyyar APC. Har ma yayin wani taro da jam'iyyar PDP ta yi a daren Litinin, cikin wani salo mai kama da ƙarfin hali wai Bahaushe ya ce ɓarawo da sallama, ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya buƙaci jam'iyyar ta PDP ta mayar da tikitin takarar shugabancin ƙasar nan zuwa yankin kudu domin samar da daidaito ga kowane ɓangare. Yayin taron dai Nyesom Wike ya ce ya zama wajibi su sanya kishin PDP a gaba domin ta haka ne kaɗai jam'iyyar za ta kai garin muna fata, musamman jingine da wani rikicin cikin gida tare da yin biyayya ga hukuncin kotun koli da ta tabbatar da Samuel Anyanwu a matsayin sakataren jam'iyyar na ƙasa. A cewar Wike, dole ne jagororin jam'iyyar su bi ka'idojin kundin tsarin PDP da ya ce tikitin takarar ya rinka zagayawa dukkanin shiyoyin Najeriya. Sai dai kuma Bahaushe na cewa ajiya maganin wata rana, domin kuwa a baya-bayan nan an jiyo shi kansa Nyesom Wiken na faɗin shi ne zai jagoranci samun nasarar shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu a jihar Rivers da kuma birnin tarayya Abuja a zaɓen 2027. Bugu da ƙari, Nyesom Wiken na cikin manyan mutanen da PDP ke zargin na yi mata ungulu da kan zabo, musamman abin da ya bayyana a zahiri da a yanzu haka yake riƙe da mukamin ministan Abuja. Bahaushe dai na cewa taura biyu ba ta taunuwa lokaci guda a baki, ko da dai lokaci ne kaɗai ka iya rarrabe baccin makaho da kuma tabbatar da soja malamin kansa a zaɓen 2027. Kakar da a nan Kano matashi Bashir Shata Kabo ke bayyana cewa da sake a tsakar gidan jam'iyyar APC game da waɗanda jam'iyyar za ta sanya a gaba a batun takarar gwamnan Kano.
Muna son mu ƙara gaya wa jam'iyya da mai girma Abdullahi Umar Ganduje, in dai sabon tikiti za a yi na Gawuna Garo, to sai dai ya dawo Garo Gawuna, domin wannan tsarin da Gawuna yake nuna cewa da ya ci kujerar nan ma 'yan jam'iyya da mutane wahala za su sha.
Me kake nufi da Garo Gawuna?
An zo an yi sallah, an yi kaza, kawai a ce kai kullum sai dai kai ta kai da mutane kana ta wage baki kawai kana mutane dariya, ba za ka iya zuwa irin wannan abin ka samu abu da za a taimaka wa al'umma ba, a taimaka wa mutane.
Waye baya samu?
Gawuna baya iya ba wa mutane abinsa. Mutanen nan duk inda zai je ba mukami, baya wani abu, amma yakan iya zuwa duk yadda za a yi ya ɗauko ya taimaka wa al'ummarsa domin a riƙe yan jam'iyya, tunda ya san cewa babu gwamnati babu mulki. Amma Gawuna kawai yanzu an ɗauki mu wannan katuwar kujerar ta aro kuɗi a gina gidaje, to da ka ari kuɗi ka gina gidaje, kwara ka ari kuɗi ka gina al'umma. Saboda haka muna kira ga jam'iyya.
Iya da mai girma.
Kana so ka ce bar aikin da aka sa shi kenan, wala Allah ya sauka daga kan layin da aka dora shi.
Idan ya sauka daga kan shi yanzu wannan abubuwan da yake wa kansa hidima da wayan da ya ga dama su da me yake musu?
Ka ji kai ma da kanka kenan ka ce yana tallafawa wasu.
Wasu da yake ai na jikin birni yake tallafa, amma ni korafe korafe da naji ana yi Gawuna dole in gama gaskiya. Tikiti in dai za a ƙara ba da shi zai a mai da tikiti Garo Gawuna, ko kuma a mai da Garo Kawu Sumaila, ko kuma a ɗauki wani AA Zaura, ko kuma Ino Waya a ɗauka. Amma wannan tsarin Gawuna ya nuna ba zai iya shi ba, domin abubuwan da Gawuna yake a wannan tsarin ya nuna ba ruwansa da 'yan jam'iyya.
To amma kalaman na Bashir Shata Kabo mai kama da naka shi ke ba da kai na zuwa dai lokacin da shugaban ƙungiyar APC Media Forum Sala Kala Kawo ke cewa gwamnatin Kano na barin jaki ne kawai tana dukan taiki dangane da batun ayyukan titina a jihar Kano.
Akwai ayyuka da yawa da gwamnatin ta ɗauko wadda rashin sanin ya ake tafi da aikin ne, ko kuma a'a ba a san ta yaya za a fara aikin ba ballantana a gama shi ya jawo haka. Titunan al'ummar jihar Kano suna zaune lafiya kalau, gwamnatin Kano ta zo ta fara ruje su, tana karce su. Mutum in ya shiga sai ka ji kamar gaba ɗaya za ka ya hau tsima kamar bai da lafiya. Titunan nan suna zaune lafiya kalau ana bi, amma gwamnatin Kano ta zo ta sa an karce su kuma ta tafi ta bar aiki. To me abinda muke so mu gaya wa gwamnatin, idan ruwanki bai isa alwala ba sai ki taimama. Misali yanzu ɗauki titin nan na Tudun Yola zuwa Rimin Auzunawa, wannan titin mutanen da suke wannan yankin sun fita cikin hayyacinsu. Na farko dai ga kura, yanzu ma ga damuna tana zuwa, babu magudanar ruwa, mutanen da suke kan wannan titin suna cikin yanayi mara daɗi. Yanzu ɗauki titin Sabo Bakin, yana zaune lafiya kalau, mai girma gwamna, gwamnatin ka ta sa aka zo aka karce wannan titi. Yanzu duk yawancin irin wa'annan titunan suna nan da yawa wadda an bi su an karce su kuma ba a kai ga gyarawa ba. To mai girma gwamna, abin da muke so mu tambaya, shin me hikimar yin wa'annan ayyukan ne idan ba za a kammala su ba? Me yasa ba za a ɗauke su ɗaya bayan ɗaya ba? Idan an gama da wannan a ɗau wannan, an gama da wannan a ɗau wannan. Amma gabas da yamma, kudu da arewa, idan ka fito ka shigo cikin garin Kano zaka gane akwai irin wa'annan matsalolin da suke faruwa. To ni abin da na kasa ganewa, shin wa'anda suke shawartar gwamnatin ta fuskar manyan ayyuka da ƙanana, da ma sun tambayi Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ya fara tasa ya ya gama, ko kuma su tambayi Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso shi da ya ɗauki ta gadan Nasarawa ya yi ta ya ya gama.
Honorable Sale Kala Kawo kenan, shugaban ƙungiyar APC Media Forum ta jihar Kano. To amma batun nasa na cin karo da kalaman Haruna ɗan baban nan Kibiya da ke bayyana cewa gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf shine ke zaman zakaran gwajin dafi idan aka kamanta da sauran gwamnonin da suka gabata, musamman ta fuskar jin kan al'umma.
Sako ne daga talakawan jihar Kano, suka ce mu miƙa maka godiya ta musamman do irin wannan tiritiri da kake da talakawan jihar Kano. Don haka a kwana-kwanan nan alazai sun tafi, ka zama musu Amir Hajj na jihar Kano, ka bi su kana ta ƙoƙari duk yanda za a yi alhajin ka ba tare da ya sha wahala ba, ba tare da ya nemi abin da zai nema irasa ba a wannan ƙasa mai tsarki. To haka ake son jagoranci, haka ake son shugabanci, domin ka yadda kai bawan talakawa ne, ba talakawa ne bayinka ba. Wannan shi isa muke yabawa Abba Kabiru Yusuf, muke kuma gode wa Your Excellency Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, shugaban ƙasar gobe da izinin Ubangiji, domin duk inda yake ƙoƙarin sa yake ya ga an taimaki talaka, an taimaki dan mai karas da dan mai yalo. Dan haka muna mika godiyar mu ta musamman da yanda ka ajiye ƙwarya a gurbinta, Your Excellency, muna maka godiya. Dan haka yanzu kace ba za ka bar alazan nan haka ba, sai ka ƙara musu guziri, ka ƙara musu ₦105,000. Wannan alhamdulillah godiya ta musamman, dole mu gode maka, mu yaba maka. Ka fita izakka domin a ƙasar Madina, a ƙasa mai tsarki, an baka award domin irin ƙoƙarin da kake yi domin ka tabbatar da alazanka na jihar Kano sun gudanar da ibadarsa cikin kwanciyar hankali. Da wannan nake so in yaba wa AB Mahmud, shugaban ƙaramar hukumar Bunkure, jajirtaccen ciyaman, ciyaman mai hangen nesa, ciyaman mai jawo aikace-aikace na alkhairi. Don haka ya zama wajibi mu yaba maka, mu gode wa Your Excellency Abba Kabiru Yusuf, tun ajiye mana ƙwarya a gurbinta da kai da jagora Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, mikiya mai hangen nesa, yan bakin ciki sai haƙuri. Don haka muke so mu nuna muku talakawa ba za su rabu da Abba Kabiru Yusuf ba, ba za su rabu da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba.
Sai dai kuma Haruna ɗan baban nan Kibiya na cewa san barka ne lokacin da Salisu SP Sani Mai Nagge ya shigo da faɗin da sake wai an baiwa mai kaza kai dangane da kulawa da sha'anin 'yan jam'iyya daga wasu mukarraban gwamnatin Kano.
Mai girma gwamna, amana da ka danka mu a hannun wakilanka a jihar Kano, akwai wanda suna Saudiya ma sun yi mana abin da ya kamata, kamar kwamishinan yaɗa labarai Kwamanar Ibrahim Abdullahi Waiya, da shi da kwamishinan lafiya Abubakar Labaran, da kwamishina na Lan. Wayannan Mutane, mai girma gwamna, sun sauke amanar da ka ba su, sun taimaki 'yan jam'iyya duk da suna Saudiyan, wallahi sun yi. Muna fatan Ubangiji Allah isaka musu da alkhairi. Mai girma gwamna, akwai wakilanka kuma wanda ba su tafi Saudiyar ba, kamar Alhaji Jina Goda da ɗan uwansa Nura Bakon Kwashe da shi da Murtala Zawa'i da Ali Gyara Hausa. Wayannan mutane, mai girma gwamna, su ma Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya kawo babban rabo a tare da su. Domin mai girma gwamna, yanda zuciyarka take da kyau, idan da wayannan mutanen kwamishinoni ne, wallahi sai dai ka yi ayyukan raya ƙasa. Wayannan mutanen duk abin da ya shafi lafaya za su yi wa mutane. Mai girma gwamna, dama na yi alkawarin wayanda kuma duk ba su taimaki mutane ba, wallahi sai na zo na kama sunan su na faɗa, domin ba za a barka da aiki kai kai kadai ba. Mai girma gwamna, mai girma gwamna, sanata na Kano Central daga azumi kamo yanzu babu wani abu da yi wa 'yan jam'iyya tsakani da Allah. Na biyu kuma a karamar hukuma ta Gwale, mai girma gwamna, muna yabawa Garba Ibrahim Disu, dan majalisar mu na tarayya na karamar hukumar Gwale. Shi ma gwargwadon hali ya sauke amanar da ka bashi daidai irin wacce zai iya. Shi ma ya taimaki shugabannin 'yan jam'iyya da 'yan jam'iyya da abin yanka. Amma mai girma gwamna, karamar hukuma ta Gwale, wannan dan majalisar namu na jiha mai riga fata, gaskiya mai girma gwamna, wallahi bai kyauta wa 'yan jam'iyya ba, bai kyauta wa shugabannin jam'iyya ba, kuma kai ma bai kyauta ma ba. Dalili, karamar hukuma ka ce. Mai girma gwamna, tsakani da Allah, wannan mutum, mai girma gwamna, ka ja kunnansa. Magana ta gaskiya, ya kai mutanen karamar hukumar Gwale ƙarshe. Mu muna ba su ba da shawara, karamar hukumar ka ce. Wannan dan majalisa, mu a matsayin mu na shugabanni ba ma fatan Allah ya ƙara dawo mana shi wannan karamar hukuma taka. A ƙarshe, mai girma gwamna, akwai dan uwa mu na midiya Siraja HD mai Gwale, shi ma gwargwadon hali ya taɓuka wani abu, domin a sakamakon Kwankwasiya ne fa aka kafa gwamnatin Gandujiya da shi har aka yi aka gama. A ƙarshe ma cin zarafi ne ya biyo bayansa.
Salisu SP Sani Mai Nage kenan, mashawarcin sa kai ga gwamnan Kano kan harkokin mazaɓu. Irin wannan da ta sanya shi ma Ibrahim Hamas Flyover na cewa an yi yunwa halin kowa ya bayyana ta fuskar tallafawa al'umma. Ko da dai ya ce lokaci yayi da za su taka birki ga masu nuna halin ko in kula.
Madugu yana muku barka da sallah. Mikiya mai hangen nesa, Allah ya ƙara ma lafiya da nasara a dukkan inda ka sa gabanka. Ina matasan jihar Kano, mai girma zababben gwamna, Balaraban gwamna wanda yake a Maka a yanzu a halin da ake ciki, yana muku barka da sallah. Al'ummar jihar Kano kaf nake gode wa masu madafan iko wanda suka taimakawa al'umma. Da wannan nake ƙara nuni da wanda suka ƙi taimakon kowa suka yi burus. Haka mun kai ƙara wajen Rabbul Izzati, domin mulki idan Allah ya baka ya bayar domin ka kyautata ka zama mai adalci. Shine tsarin madugun ɗariƙar Kwankwasiya. Shi sa mun makale mai, mun nace mai, domin so yake a gina ɗan adam. Haka mai girma gwamna, to da kuna koyi masu rowa da zababben gwamnan jihar Kano, amma kuka tattara wasu da yawa kuka yi buris. Da wannan nake ƙara gode wanda suka taimaka al'umma a kowace lokal gamman, a kowane mazaɓa a cikin jiha. Nake ƙara gode mai girma gwamna, domin mun ga abin da kai ka ɗiba alhazai masu ɗimbin yawa an kai su Saudiya. Mai girma gwamna, Allah ya saka ma da alkhairi. Da wannan nake ƙara gode Kwamar Ibrahim Abdullahi Waiya, Allah ya dawo da jirgin ku lafiya. Da wannan nake gode kwamishinan shari'a, domin bai yadda a wafuntar da jihar Kano ba, to a ƙara hazaka. Sannan ina gaida Alhaji na guda da akwai ƙarin bayani. Da ƙarshe, wanda suke son su azarta kansu saɓanin tsarin madugun ɗariƙa Kwankwasiya, saɓanin tsarin mai girma gwamna, saɓanin tsarin dubuti gwamna Kwamar Abdulsalamu ɗan Gwarzo bawan Allah. Sai da haka wanda suka taimaka, Allah ka taimake su, ka sa a kujerun su wuce. Ina ƙara godewa Nura Bakonkwashe, ciyaman forin, sannan da Zawai.
To amma Ibrahim Hamas Flyover na wannan furice ne lokacin da shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum Kura Madobi da garin Malam Dan Miji Suya Gora ke cewa Honorable Sunusi Siraja Kwankwaso ya ciri tuta a batun taimakon 'yan jam'iyya, musamman a wannan gaba da ake buƙatar sharɓar roman demokradiyya.
A madadin al'ummar jihar Kano, muna ƙara godiya ga mai girma Honorable Sunusi Sirajo Kwankwaso Kotun Ƙoli bisa yadda yake taimakon jama'a a tsarin Kwankwasiya a jihar Kano. Wanda yake a tsarin na Kwankwasiya, ni dan Miji Suya Sport Gora Madobi, ciyaman na Abba Dangai na jihar Kano, a matsayina na ciyaman da ni da membobi na da esco ɗina.
Kafatanin sarankatakaf. Muna godiya da mai girma Honorable Sunusi Sirajo Kwankwaso kotun koli bisa da yake taimakon jama'a babu dare babu rana. Wannan shine tsarin mai girma jagora Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan shine tsarin mai girma gwamna Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf. Mai girma Sunusi Sirajo Kwankwaso kotun koli, musamman da yake hidimta al'umma a tsarin Kwankwasiya a jihar Kano. A kaf jihar Kano babu wani ofis wanda yake tara jama'a da al'umma wanda kai na mai girma Sunusi Sirajo Kwankwaso kotun koli. Wannan yasa mai girma jagora Injiniya Rabiu Kwankwaso yake ƙara riƙe Honorable Sunusi Sirajo Kwankwaso kotun koli hannu biyu, domin mai girma Sunusi Sirajo Kwankwaso kotun koli mutum ne mai mu'amala, mutum ne gogagge wanda iya da igamsu kowaye. Inda zaka taɓa mutuncin mai girma jagora Injiniya Rabiu Kwankwaso sai ka ji shi. Mai girma Sunusi Sirajo Kwankwaso kotun koli, irin abubuwan da yake na alheri a jihar Kano, yadda yake taimakon jama'a yan Kwankwasiya, mata da maza, dattijai, matasa. Mai girma Sunusi Sirajo Kwankwaso kotun koli, muna yaba maka, muna gode ma yadda ko da yaushe dukkan wanda yake da tunanin yana da ofis a jihar Kano, babu ofis ɗin da yake haɗa jama'a wanda yake na mai girma Sunusi Sirajo Kwankwaso kotun koli. Kuma ko mutum nawa ne in suka je ofis ɗinsa, in Allah ya yarda sai ya ga kowa, duk wani zo da buƙata, in Allah ya so yarda nan take mai girma Sunusi Sirajo Kwankwaso kotun koli yake taimakon jama'a, yake taimakon al'umma. Saboda haka ya kamata duk wani da yake da appointment na gwamnati a jihar Kano, ya kamata ku zo ku yi koyi da mai girma Honorable Sunusi Sirajo Kwankwaso kotun koli, musamman wannan sallah da aka zo aka yi. Mutane jihar Kano 44 local government ake bugo min waya ana cewa dan miji suya sport gora kai mana godiya wajen mai gidanka Sunusi Sirajo Kwankwaso kotun koli ya taimake mu.
Dan Miji Suya Gora kenan, shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum Kura Madobi da Garin Malam. Kuma gabanin leƙawa jam'iyyar APC, za mu yi ratse zuwa jam'iyyar NNPP tsagin mai kayan marmari, wanda Tijjani Bala Ƙofar Yamma ya shigo da faɗin ruwan da ya dake ka shine ruwa kan sha'anin kulawa da bukatun jama'a a ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure, daga Horable Kabira Alasarurum.
Kowa ya shaida duk gidan da yake jam'iyya a jihar Kano, sallan nan karama babu ba wanda baka shafa. Sannan ga masu unguwanni, ga dagatai, ga limamai, ga empowerment ɗinka wadda tun da kake saba yi irin na tallafin 'yan makaranta, wadda kowa ya shaida daga akwatu zuwa yanzu ba wanda bai san me kai ba a jam'iyyar jihar Kano dai guda uku kwarara, kai dan cikin gidan kowace ne da ka tsara siyasar ka ta Lagos zuwa gida. To mun yarda da Allah ya yarda da abin da kake nema Allah ya baka. Mun gode sosai mutuƙa sosai da abin da ake wa ƙaramar hukumar Bunkure da Rano da Kibiya. Jarumi mun gode, jarumi abokin tafiya, jarumi na kowa da kowa a ƙaramar hukumar Bunkure, Rano, Kibiya, wadda abubuwan alkhairin nan da kake mana jarumi shi ya kai ka yanzu, kuma muke sa rai gobe. Abu ɗaya ya rage mana da muka tabbatar in kama ne ma gwamnan ma za mu iya ji cewa mun yi ji mun gani, saboda mutumin da ya fara siyasa tun daga jihar da ba tasa ba, ba yarensa ba, ya fara mulki, ya fara jagoranci, mun san abin ka ikon Allah ne. Ya rabbi ya Ubangiji, Allah ya haskaka tafiya.
Tijjani Bala Ƙofar Yamma kenan daga ƙaramar hukumar Bunkure. A ƙaramar hukumar Rano kuwa, Suleiman Muhammad Kurmi ne ke miƙa saƙon bangajiya ga gwamnatin Kano har ma da jagoran Kwankwasiya dangane da wani karamci da ya ce an yi musu.
A madadina da iyalaina, a madadin shi kansa Awal direban gurgura Garba Rano, a madadin Yahaya chairman ƙaramar hukumar Bunkure, da madadin Halliru da iyalansa chairman a ƙaramar hukumar Bunkure, a madadin Umar Kibiya da shi da iyalansa, a madadin Bashir shi da iyalansa, dukkanin wayannan mutane ƙarƙashin shugabancin ƙungiyar Kabiru Dawo Gida, muna yi wa jagoran ɗariƙan Kwankwasiya na duk duniya Injiniya da Tarabi Musa Kwankwaso fatan alkhairi bisa irin wannan tarba da ya yi wa wannan ƙungiya ta Kabiru Dawo Gida. Mu ba rigima muka tura ka ba, da kuma ɗumbin al'ummar da muka karɓa a jam'iyyar NNPP, suka fito daga APC suka canza jam'iyya zuwa NNPP. Muna wa Comrade Abdulsalam da kuma Sanusi Siraja Kwankwaso, dukkaninsu muna musu fatan alkhairi da huta gajiya. Muna yin addu'a da tawassali da shi kansa gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, wannan award da ƙasar Saudiya za ta bashi wanda ya fi kowanne gwamna shidimta addinin musulunci. Ya Allah, muna tawassali da wannan abin da mai girma gwamnan Kano ya yi wa addinin musulunci hidima, alhazanmu da suke ƙasa mai tsarki. Ya Allah, muna ci gaba da yin addu'a, Ubangiji Allah ka kawo mana walwala da ƙarin jin daɗi da wannan abu na Damuna da ta sauka na alkhairi. A madadin shi kansa shugaban ƙaramar hukumar Rano, Malam Nazir Yawo, ya wa gwamnan Kano da mataimakinsa da duk ɗaukakin shugabancin al'umman musulmi na jihar Kano barka da sallah. A madadin Baba Mai Gona Ofa, yana yi wa ɗaukakin al'ummar jihar Kano da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf barka da sallah. A madadin shi kansa Awolu Tare, shugaban ƙaramar hukumar Kibiya, yana wa mai girma gwamna da ɗaukacin shugabanci na al'ummar jihar Kano tun daga sama har ƙasa barka da sallah.
Suleiman Muhammad Kurmi kenan daga NNPP ƙaramar hukumar Rano. Haka abin yake a wurin kakakin ƙungiyar zaffin kansiloli, wato Honorable Ahmad Maidoki Tamburawa, da shi ma ke bangajiya ga waɗanda suka yi musu kara lokacin da 'yan jihar Kano 22 suka rasa rayukansu a baya-bayan nan.
Ban gajiya ga waɗanda suka sami kawo ziyara ta ta'aziyya dangane da rasuwar babban ɗana Bilal Ahmad, wanda ina ɗaya daga cikin mutum 22 wadda suka wakilci jihar Kano a gasar wasanni da aka yi a jihar Ogun, wadda hanyar ta dawowa Allah ya karɓi rayukansu, Allah ya sa sun yi shahada. Za mu yi amfani da wannan dama domin miƙa godiyarmu ga zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, duk da ina ƙasa mai tsarki, His Excellency Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda ya turo tawaga ƙarƙashin jagorancin mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam, ya turo tawaga ƙarƙashin jagorancin kwamishinan raya karkara da birane, wanda suka zo kafa da kafa suka yi mana ta'aziyya, aka kawo kayan abinci, ragon layya da kuɗi domin rage raɗaɗi ga iyalan mamata. Za mu yi amfani da wannan dama domin godiya ga ƙaramin ministan birnin tarayya Abuja, Hajiya Mariya Bunkure, da ministan wasanni na ƙasa, da shugaban marubuta harkokin wasanni na ƙasa, tare da MD MD na gidajen rediyo. Sannan muna godiya ga coach na Kano Pillars, Coach Usman Abdullahi, da coach na Wikki Tourists, Coach Mekaba, tare da shugaban wasannin ƙwallon ƙafa na arewacin Najeriya, Coach Ahlan. Sannan muna ƙara jaddada godiyanmu ga zaɓen shugaban ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, shi ma wanda ya turo tawaga ƙarƙashin jagorancin sakataren ƙaramar hukuma da tawagarsa. Muna godiya ga tsohon ɗan majalisar tarayya Honorable Mustapha Bala Dawaki da tawagarsa. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga tsohon shugaban ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, Honorable Nasiru Ibrahim Matage. Muna godiya da Alhaji Ibrahim Ɗantayo Dawaki. Muna godiya ga tsohon kwamishina Alhaji Dan Azumi Gwarzo, Dr. Ɗanburan Abubakar Nuhu, tsohon ɗan majalisar tarayya. Muna ƙara godiya ga mai ɗakin shugaban marasa rinjaye a majalisar dokoki ta jihar Kano, Hajiya Zinatu Labaran Abdul Madari. Sannan muna ƙara jaddada godiyarmu ga Coach Salisu Jegos, wanda shi ya riƙe wannan ɗanawa, da sauran mutane da suka bugo waya da wanda suka samu zuwa, wanda lokaci ba zai ba mu damar faɗan sunayensu ba, amma muna addu'ar Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi.
Honorable Ahmad Mai Doki Tamburawa kenan, tsohon kansila a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. A dai wannan yanki an jiyo Abdulwahab Ayuba Oyoyo na wasu jawabai yayin wata ziyara da suka kai wa tsohon shugaban ƙaramar hukumar ta Dawakin Kudu, wato Honorable Nasir Ibrahim Matage.
Wannan jama'a da muka taru a gidan Nasiru Matage yau take sallah, babu abin da zamu ce da Allah sai godiya. Haka ne? To na ga ɗimbin jama'a daga cikin mazaɓu 15 an shigo cikin garin Matage domin yin barka da sallah. Wasu ma sun rashi cikin masallaci an yi sallah, kuma na ji Nasiru Matage yana ta gode wa al'umma, ɗimbin jama'a da suka shiga cikin wannan gida nasa suka raka shi har zuwa masallaci. Haka ne? Ga wakilci nan da gidan Maliya sun shigo cikin wannan karamar hukuma ta Dawakin Kudu, sun shigo cikin Matage. Ga kuma wakilci nan na Labaran Abdul Madari, shi ma babu abin da zamu ce da shi sai godiya. Allah ya saka mutane da alkhairi. Dama mu 'yan mazaɓar Dawakin Kudu 15 mutane ne 'yan halaliyar Honorable Nasir Ibrahim Matage. Haka ne? Mutum ne mai amana, mutum ne mai aminci, mutum ne mai taimakon 'yan jam'iyya, mutumin da ya tsaya takarar ɗan majalisar jiha kuma 2027 shine ɗan takara a jam'iyyar APC. Haka ne? Saboda ya yi shugaban ƙaramar hukuma sau biyu, mun ga alkhairinsa. Haka ne? To maza da mata, manya da yara wanda suka zo gurin nan, Allah ya saka kowa da alkhairi. Yanda muka zo muka ci muka sha, aka ɗauki kuɗaɗe aka bamu, wallahi babu abin da zamu ce sai godiya. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Abdulwahab Ayuba Oyoyo kenan, ɗan jam'iyyar APC. APC da dattijo Sani Garka ɗan Batta ke yabo ga shugaban hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa NAHCON, Wato Farfesa Abdallah Sale Pakistan.
Mai dattawa, mai matasa, mai 'yan dangwale, Farfesa Abdullahi Sale Pakistan. Yaban da nake mar a matsayinsa na jagora shugaban alhazai na Najeriya, jihohi 36, wato kun yi sa'a. Allah ya taimake ku da ya baku Farfesa Abdullahi Sale Pakistan, wanda tun da ake sakataren alhazai ni dai ban ga irinsa ba. Dalili da ya tayi ɗaukan malamai da na Izala da na Tijjaniya da na Ƙadiriya da na kowace ƙungiya, ya ɗauka ba bambanci, ya ɗauke su a matsayinsu kurin musulmi. Kuma ina roƙonku kuma yanda Farfesa Abdullahi Sale Pakistan ya ɗauke ku, to ku riƙe amana, ku roƙa wa Najeriya Allah ya ba mu zama lafiya. Ja'in Kasa an yi gobara a Maka bana, wato alhazan Najeriya sun ɗauko jakunkunansu a hannu sun rasa inda za su, sai ga Farfesa Abdullahi Sale Pakistan ya ce kuto kuto, ya musu jagora, ya sake musu wani otal ɗin.
Baba.
Kuma da wannan nake bebawa Malam Alhaji Albani chairman, wato ya riƙe amanar Farfesa Abdullahi Pakistan. Duk abin da ka bayar Abdullahi Sale Pakistan, to chairman Albani ya isar. Chairman Albani mai dattawa, mai matasa, mai 'yan dangwale. Kuma ina roƙon malamai, yanda aka yi muku tara ta arziki, kuma ku yi mana tara ta arziki, tara ta arziki. Ku roƙi Allah, Allah ya bai Najeriya zama lafiya. Kuma Bola Tinubu Allah ya bashi ikon maimaitawa.
Dattijo Sani Garka ɗan Batta kenan na jam'iyyar APC. Idan kuwa muka leƙa siyasar kasuwa, an jiyo Muhammad Yusuf na Gafan na miƙa wani saƙo a madadin shugaban kasuwar Singa Alhaji Musa Ibrahim na Banki ɗan gaske.
Yana yi wa al'ummar Singa fatan alkhairi da fatan an yi sallah lafiya, da shi da sakatarensa Abdulhadi Zango da human leadersa ita ce Hajiya Maryam Metuwo. Allah isaka musu da alkhairi. Sannan kuma ina yi wa mutane fatan alkhairi da fatan an yi sallah lafiya, kamar irin Alhaji Adamu Dan Gongola da irin su Alhaji Hamisu Amir da irin su Alhaji Ashir Yan Musa, irin su mai girma Alhaji Salisu Sambajo. Allah isaka musu da alkhairi, domin wannan bayin Allah sun ba da gudunmuwa a Singa 100%.
Wani irin kuma shiri suka yi wajen ganin cewa al'umma sun samu sauƙi musamman ga batun kayan abinci?
Musa Ibrahim na Banki ɗan gaske wannan ya yi ƙoƙari a gabatowa wannan watan babbar sallah, ya zo an taimaki al'umma, an taimake su da shinkafa, an taimake su da kuɗin rago, ɗan abun da bai taka kara karya ba. Alhamdulillah, duk an ba sako ya je ko ina ya rarraba wa al'umma abin da za su ɗan rage raɗaɗi a cikin wannan sallah. Musa Ibrahim na Banki ɗan gaske ya shiga wannan al'amari akan wannan abin da ya faru na tashin kaya wannan karan, saboda gabatowar wannan watan sallah mai falala. Musa Ibrahim na Banki ɗan gaske ya shiga ya zauna da kamfanoni sun zabge wa mutane kayan masarufi da za su yi amfani da shi, an samu sassaucin farashi. Domin wannan bawan Allah mutanen kasuwar Singa ne a ransa da kuma talakawan Singa. Akwai ma aikace-aikace da ake yi na ciko a kasuwar Singa, ya tafi ya je ya siyo dutsuna da ƙasa da komai da ake cike kasuwar Singa. Wannan bawan Allah daman sallah ce ta sa aka tsaya, yanzu kuma za a ci gaba dai.
Muhammad Yusuf na Gafan kenan, ɗan kasuwa da ke taɓa harkokin siyasa, wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.